Assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, fa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun, yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba da yan uwa masu albarka, barkamu da sake saduwa cikin wani sabon shiri na tattauna muhimmanci da falala addu'a da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala da yawaita su da kuma sifatuwa da su a cikin rayuwa ta musulmi na ƙwarai. Abinda ke akwai na falala, Allah ya sa ya game mu, akwai tsari na Allah subhanahu wa ta'ala, akwai dace, sannan kuma ibada ne su wannan azkar din. Mun yi magana alwala wancan shiri da ya gabata. Ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idan musulmi ya alwala zai kwanta, to za a sanya mala'iku guda bakwai suna tsaron shi. Duk sadda ya juya sai sun masa addu'a, Allahumma ghafir li abdika fulan fa innahu bata ta'ira, Allahumma ghafir li abdika fulan fa innahu bata tahira. Allah ka ji kan bawanka wane ya kwanta da alwala. Idan ka za a samu wani shaidani ya ce zai zo ya sa masa mummunan mafarki ko firgita, nan take mala'iku za su kaɓe shi. Sannan kuma wato zai zamo duk wani abu na sharri da ake kulla da daddare, kamar yadda ya ce wa min sharrin naffathati fil uqad, ya ce wa min sharri gasiqin idha waqab, da sharrin dare in yayi duhu, da sharrin kulle-kullen tsafi. Mafi yawa mutane an fi samun su kwance suna bacci, tsafi ya kama su. Wanda suka kwanta da alwala, tsafi ko sammu ko sihiri baya cin musu, suna samun kariya Allah. To zikiri na gaba, in mutum ya yi alwala ya zauna bakin gado, ya haɗe hannuwan shi guda biyu wato haka, ya karanta qul huwallahu da bismillata, falaki da bismillah, nasu da bismillah, ya haɗa ya tofa, ya shafa inda hannuwan shi ke kaiwa a jiki. Ya sake haɗewa, ya karanta qul huwallahu kafa ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ya tofa ya shafa, ya kai inda hannuwa ke kaiwa, ya yi wannan sau uku. Abubuwa da yawa suka faru in mutum ya haka. Na farko dai ya samu lada ta wanda ya karanta Alkur'ani gabaki ɗaya. Har annabi ya faɗa a hadisi ingantacce, yanzu ɗayan ku ba zai iya karanta Ƙur'ani ba ya sabke in zai kwanta bacci. Suka ce annabi, mutum ya kwaso gajiya aiki ya gaji, a ce zai kwanta bacci ya sauke Ƙur'ani? Ya ce ƙwarai mako, yanzu ɗayan ku bai iya karanta ƙul huwallahu sau uku in zai kwanta bacci? Ya samu lada da fallar karanta Alƙur'ani ɗin gurungum ɗin shi. To gashi mutum ya karanta ƙul huwallahu uku, sannan ga falaki ita kanta guda uku. Duk wanda ya kalli ma'anarta, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin amma idha hasada. To duka sharurrukan da ake kullawa wanda 'yan adam suke yawo da shi yanzu, mutum ya nemi tsaron Allah akan wannan. Kuma wallahi ula'uzanan da muke ganin su kamar wani abu da ba ma ba su cikakken muhimmancin da ya kamata mu ba su, ba ma ba su cikakken darajar da ya kamata mu ba su, ya kamata mu ba su. Allah ya tanaje su saboda kariya gare mu daga dukkan sharri. Ma'abocin kula'uzan nan mai karanta su bisa tsarin su da ladabin su, mai karanta su bisa sanin ma'anarsu da yi musu adalci da insafi, shine mutumin da ke mai nasara a wannan rayuwar. Shine mutumin za ka ga jirgin shi ya tashi sama, maƙiya mahasada mugga sun kasa kaɓo jirgin. Amma mutumin da ke kawai hunce, mutumin da ke tuɓe, mutumin da ke zindir, ba shi da komai na kariya, jirgin shi na faffakawa, za a sa bakan danko ma tukun, ba sai an sa bindiga ba a halbo shi, ya rikito. Ya dan fara samun saitin rayuwa, yana ɗaukakuwa kawai. Wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. Kawai su sa ido su halbo mutum da wannan gubar tasu, ya rikito, baki ya kama shi, ya rikito, hasada ta kama shi. Shi yasa daga cikin su akwai yawan sharri hasidin idza hasad. Allah, ina neman ka tsari daga sharrin mai hasada sadda ya hasada. Hasada wani irin dahi ne, wani irin mugun abu ne da ke hita ya fasa gini, ya fita ya ƙona gona, ya fita ya kashe dabba, ya fita ya kashe ɗan adam. Lokacin mutuwar shi ma bai ba, wani lokaci mugun ya kadara ta kashe shi saboda mutum mai mugun baki. Don haka mu daina wasa akan wannan. Ƴaƴanmu suka ɗan tasa suna iyawa, mu sa su su yi alwala, mu haɗa hannayensu su karanta su shafa. Wanda ba sa iyawa sai mu tafi ga wancan zikirora da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa Sayyidina Hassan da Husaini, u'izuka bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ko u'izukuma, ko u'izukum, ko u'izukunna, in jam'in mata ne, a yi musu wannan tamatin tamatin ɗin nan, a tofa a shafe masu jiki. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta.
Insha Allah ta'ala za mu tsaya daidai wannan gabar, sai mun sake haɗuwa kuma a wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.